Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan channel mai albarka ta Sarki Tutorial. Yau ma darasin namu yau kuma zai yi bayani ne akan yadda za ka haɗa application da cikin wayanka da Android ko iPhone cikin sauƙi. Da Allah, in yau ne farkon zuwanka, muna buƙatar kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa, sannan sai kai liking, sai kai share a friend. Yawwa, yanzu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga. Bari mu shiga cikin Chrome. Za ka shiga browser ɗinka, mu tunda Chrome ne bari mu shige ta. Idan mun shiga Chrome, sai mu taho nan wajen searching ɗin nan. Idan mun shiga, sai mu rubuta app. Za mu rubuta appsjeza.com. appjesus.com. Sai mu jira ya nuna. Yawwa, gashi fuskar AppGeyser mu ya buɗe ko. Tunda ya buɗe, ga nan nan create app for free. Ga nan create app. Can kuma saman nan ga nan login. Sai mu shiga yanzu nan. Sai mu shiga create app for free. Sai mu shiga. Sai mu jira shi. Make Android app in 5 minutes with free app creator. A minti 5 za ka haɗa application. Yawwa. Shi nan fuskar abin namu ya buɗe yanzu. Ga su nan application kala-kala, sai ka zaɓi akan me kake son buɗewa. Ga shi nan dai kala-kala, ga na waƙa, ga na coloring, ga na me kala-kala dai, sai ka zaɓi wanda kake so ka buɗe. Har da na su website, su me game ne, su mene ne. Sai ka zaɓi na wanda kake so ka buɗe, sai ka buɗe. Ga su nan kala-kala, sai ka zaɓa. Mu yanzu bari mu shiga photo editor ɗin nan. Ga shi nan fuskar abin namu yana buɗewa, amma bai ƙarasa ba. Za mu jira shi kaɗan ya ɗan ƙarasa. Yanzu nan za mu jira shi ya buɗe. Yawwa, ga shi nan yana buɗewa. Ga shi nan yanzu ya gama buɗewa. Sai mu danna next. Bayan ka danna next, zai kawo mana wani menu kake so ya kasance, yaya kake so ya kasance, sai ka zaɓa. Sai ka zaɓi kalar menu da kake so ya kasance. Bari mu ce a haka muke so ya kasance. Yawwa, sai mu zo nan application logo na hoton, logo na application ɗin da za mu ɗora.
Sai mu danna attach image na logo kenan, fiskar abin. Bari mu jira ya searching. Wayar tana da delay. Yawwa. Bari mu ce wannan shine logon. Mun ɗora logon mu. Logon nan bai hau ba. Searching yake, wancan ɗin bai hau ba ne. Na duba na ga bai hau ba, ban san me yasa. Yawwa. Yanzu mun dai ɗora shi, gashi nan ya hau. Za su ce ya kake so, za ka rage girmansa ko kuma haka za ka bar shi. Ga nan rage girma. Bari mu bar shi a haka. Nan background, hoton bayan, ya kake so ya fito, wani irin hoto za mu sa? Bari mu nemi wani mu sa. Bara mu ɗora wannan a hoton baya. Shi ma ga shi nan ya hau. Sai mu crop, mu danna crop. Bayan mun danna, sai mu taho sai mu danna next. In ka danna next zai kawo ma nan. Yawwa, ya menun zai ƙara kasancewa menun ka. Mu to yanzu bari mu bar shi, na ga kamar yadda yake a hakan nan ya mun. Bari mu bar shi a haka. Amma kai in bai ma ba za ka iya sauyawa. Nan sai ka zo sai ka sa sticker. Tunda ai na hoto za mu haɗa na editing ɗin hoto, sai ka sa sticker. Tunda ba zai yiwu a editing ɗin hoto ba sticker ba. Mu ce mun ɗau wannan. Mun ɗau wannan, shi ma sticker ne. Mun ɗauke shi a matsayin sticker. Sai mu ƙara ɗora wani. Za a ɗora ko guda nawa ne in kana so. Sai mu jira ya buɗe, bayan ya buɗe mu sa kuma Rubuta sai mu rubuta sticker album, sannan za mu sa wuraren sticker. Sai mu rubuta my sticker. Yawwa, my sticker. Sai mu dawo nan, select your image. Duk dai ku kula, kalli bidiyon nan har ƙarshe. Mu nemi hoto kuma duk mu sake, sai searching yake yi wajen nan. Darasin mu kuma na gaba, za mu ƙara fito muku da hanyar da za ku ƙara haɗa application ba tare da wani application app zan ba, shi kuma daban ne. Ku yi subscribe domin samun application, domin kallon yadda za a ƙare idan mun ɗora. Sannan danna alamar ƙararrawa, shi ne zai sanar muku. Saboda akwai hanyoyin haɗa application da yawa, ba iya wannan ba. Nan kuma za su ce mu sa sunan application, app name. Bari mu sa my app. Ko kuma my editor. Sai mu sa my editor app. Tana da waya da zan zo waya my editor app. Sai mu danna next. Bayan mun danna next, yawwa, nan icon hoton da zai zama a kai. In kana so sai ka shiga customize icon, in ba ka so kuma sai ka bar shi haka a yanda yake. Mu tunda ba so muke, bari mu bar shi yanda yake. Sai mu danna next. Yanzu mun gama haɗawa, saura downloading. Ga create, mun gama har haɗawa. Create, sai mu danna create. Za su ce muyi login. Ni dama already na buɗe. In ba ku buɗe ba kai kuma sai ka buɗe sabo. Sai sign up. Kuma tunda na buɗe dama da Facebook na buɗe, bari na yi kawai. Wa gashi nan ya wuce. Bari ya ƙara searching. Sai mu shiga create ɗin.
Yawwa, bayan ka danna create zai kawo ka nan. In ya kawo ka ɗin ka taho hakan nan, ga su nan dai wasu bayanan su. Sai ka shiga wannan alamar nan, ga alamar downloading nan, ga alamar downloading, ita za ka taɓa. Sai ka cancel ɗin abin nan da ya fito. Sai ka shiga, ga shi nan sunan application ɗin namu a wajen generation ɗin nan, My Editor App. Sai mu danna alamar downloading ɗin nan. Zai ɗan yi searching. Yawwa, zai kawo ka nan. Bayan ka danna wurin nan, za su tura mu application ɗin ta email ɗina. Send app to email, ga nan gurin. Ga nan gurin. Send app to email, za su tura ma ta email ɗinka, sai ka yi haka. Sai ka danna send. Kuma kana so za ka iya danna a nan, za ka iya danna shi zai ma download nan wajen nan. Sai ka yi clicking a kayi. Bayan ka yi clicking zai kawo ka nan wurin. Bari ya buɗe. Gashi nan download app. Sai ka danna download. Gashi nan. Sai ka danna download. Bari ya gama search. Yawwa, bayan ka danna downloading zai kawo ka nan, sai ka danna next. Yawwa. Nan zai gama cikewa, zai nuno ma alamar downloading, sai ka danna shi. Building apps. Yawwa, bari ya ƙarasa. Yawwa, gashi nan bayan ka danna next ɗin. Gashi nan, bari ya gama searching. Ga shi nan ya ga danna, bari in danna OK, zai min downloading. Sai ka dawo kan wannan jan. In ka tashi sai ka danna kan wannan jan. In ka danna shi, ga nan zai nuno ma downloading ƙasan histories, sai ka danna download. Za a gan shi, ga shi application ɗin namu My Editor App yana saukowa, gashi nan.
Gashi nan ya taho ba. Gashi nan yana sauka. Sai mu jira shi. Yawwa, gashi nan downloading ɗinmu yana tafiya. Ya zo 89. Yawwa, gashi nan ya zo 95. Ya ɗan tsaya ba service. Yawwa, gashi nan ya zo 98. Saura 99 da 100 ya cika, ya kusa. Yawwa, gashi nan ya zo 98. 99. Wa ya kusa ya cike, yana cikewa zai nuno mana open, sai mu shiga mu installing. Yawwa, 99 99 99. Yawwa, ya cike 100. Application ɗinmu yanzu ya gama, saura downloading. Sai mu danna kansa. Ga nan open ya nuno mana a ƙasa, sai mu open. Bayan mun yi, zai nuno mana haka. Bari ya yi searching, sai mu installing. Bari ya gama searching ɗin. Yawwa, gashi nan ya gama searching, sai mu danna installing, install. Ga sunan application ɗin namu a sama, My Editor App da muka sa. Ga nan icon ɗin nan, hoton icon. Yanzu bari ya gama installing, sai mu buɗe. Za mu yi muku bayani akan ku haɗa game da wayanku na Android. Amma kafin nan, ku yi mana subscribe, ku yi mana alamar ƙararrawa, sannan sai ku yi like. Ta nan ne kawai za mu san bidiyon ya burge, ƙaro muku wasu. Mun gode. Mun gode da ziyartar wannan channel.
Yawwa, gashi nan, bari ya ƙarasa installing. Yawwa, yanzu ga application ɗin ya gama installing, sai mu open. Ga yanda cikin application ɗin namu yake da muka. Gashi nan, sai mu danna allow. Dama 'yan Najeriya haka muke, ba mu damu da mu karanta wani information ko wani description ba. Yanzu bari ya buɗe. Yawwa, kun ga yadda application ɗin namu yake da muka haɗa. Ga gallery, muka shiga gallery. Yanzu dai wannan shine application ɗin da muka haɗa. Za mu iya shiga Facebook. Ya gama searching. Bari mu ga sallah. In kuka shigo nan ga edit, wannan alamar edit ɗin nan kamar pencil ɗin shi za ku danna. Kun alamar edit kuka shigo. Ga shi dai yanda application ɗin yake, in kun haɗa za ku ga duk yanda cikinsa yake. Har sticker nan za ku gani. Kar ku manta ku mana subscribe, ku mana like, sai ku danna alamar ƙararrawa.